Wannan ba kuma ya ce yana amfani da iPhone XR, amma kuma Bluetooth ɗin wayarsa yana kashewa da kansa. So yana ɗaya daga cikin irin controversial wanda mutane ba su fahimta ba dangane da iPhone. Ita iPhone fa ba ko kana so ba ko baka so, za su yi maka abin da zai kula da wayarka.
Beautiful.
Misali shine hanyar Bluetooth, hanyar Wi-Fi, hanyar hotspot, hanyar banda hanyar data ma zan ce. Duka wannan hanyoyi uku hanyoyi ne wanda da gaggawa za a iya maka hacking ɗin wayar. Misali, duk iPhone sun fi kowane waya security ba duniya, amma misali in kana da wani application wanda kake amfani da su outside, irin application na banki ko wasu abubuwa, zai amfani da wannan hanyoyin kamar connection ta Bluetooth ko connection ta Wi-Fi ɗinka, za a amfani da wannan hanyoyin domin cutar da kai. Misali, domin ɗaukan wasu information wanda za a iya amfani da su kuma domin shiga wani application naka na banki ko kuma wani application ɗinka na sirri wanda ke ɗauke da wani bayanan da baka so wani ya sani, kuma ya amfani da wannan domin cutar da kai. So su iPhone, ko kana so ko baka so, idan ka buɗe hotspot ɗinka ko Wi-Fi ɗinka ya ɗan jima buɗe, za su kashe maka shi. In ka bar data ne kawai ba za su kashe maka ba. Wasu suna cewa data ne kawai ba za su kashe maka ba, amma in dai danganci irin Wi-Fi, Bluetooth, duka za su kashe. So in suna kashe maka Bluetooth da kanta ko kuma suna kashe maka irin Wi-Fi ko irin wasu hotspot da kansu nan, to ba yana nufin wayarka ta samu matsala ba ne. Bono suna kula da wayarka ne, ko kuma in ce suna taya ka kula da wayarka ne.
Oh, wow, that's very, very nice. That's very, very nice.
So wannan shine. In kana da wata tambayar kuma bayan wannan, zaka iya yin magana.